Ina tashiwa na je police station, na je na yi report, saboda jiya da daddare na ci karo da wani bidiyo da ake zagi na, ake cin mutunci na, sannan kuma ake cewa za a kashe ni. Shi wato G Fresh Al'amin da bakinsa yake cewa da yana Kano da ya zo gidana da ya kashe ni, da ya kashe blood brother dina, da ya kashe kansa, sai dai a kwasa gawan mu. Na je police station, na je na yi report. Bayan na dawo na ce bari in yi wannan kone konen. To bari in sa muku kuji abin da ya faɗa da bakinsa. Maganin kisa ba wasa ba.
Ko ni ba zan yarda da wannan ba.
Ina Kano da sai na je mu uku mun mutu. Na rantse da Allah ya daɗe.
Ai na gaya maka, har da mu muna bayan ka.
Yawa, ina fatan kun ji abin da ya faɗa. Ya ce da yana Kano da ya zo har gidana da ya sai dukkan mu mun mutu, da ni da Mubarak da shi. To shine na je na ba da statement ɗina, na je na yi report ɗin matan a police station, saboda wannan mutum abin nashi ya fara is getting out of hand. Mace ta ce ba ta son ka, idan ba da wani manufa ba kake bin wannan mace, ka fita harkan ta mana. To yanzu gashi nan manufan shi yana so ya kashe ni, da bakinsa ya faɗa. So bari in sa muku kuma inda yake cewa wai shi ya kama min gida kuma ni na kore shi. Dan Allah jama'a, ina so ku yi alkalancin abin nan. A ƙaryansa fa kenan ya ce ya kama min gida, a ƙaryansa kuma ya ce na kara korinsa. To ya za a yi G Fresh ya kama min gida kuma in kore sa? Ina da wannan ƙarfin, ina da wannan power? Bari in sa muku kuji.
Zai gani yayi. Zai gani.
Mai wushiriyan gefe sai ka da
Magana ake ta in shege ya kai shege ya zo mu haɗu gaba da gaba. Zan je
Wallahi sai ya ji a jiki.
Allah ko
Har gidan. Zan je har gidan. Ai ni na kama gidan ko? Ba ni na
Kwarai da gaske, ka kore ta, wallahi ka kore ta.
To zan je gidan.
Jama'a, kun ji ba? Wai shi ya kama gidan wata yar balaja umma, wai har da wai ya kore ta. G Fresh, tun kafin haɗu da kai I'm doing well. Zan zo in sa receipt ɗin gidana da na kama da ni da kaina da Abba PA na ya zama min guarantor. Bari in gaya maka, ni talk and do ne, bana faɗa bana yi. Ƙaryanka G Fresh, ya wuce ƙwaƙwalwa, ya wuce tunani mai tunani. Yanzu G Fresh, ni ne da na rufa maka asiri na aure ka, ka fara sa sutura mai kyau, na so in zama da kai mutum, ko kai ne ka rufa min asiri? Dan Allah jama'a, ku yi judging ɗin abin nan. Shi ya kama min gida kuma ni na kore shi. Ina da wannan power? Kar ku manta ba, tun kafin haɗu da G Fresh ba ina wannan gidan. Tun kafin zo in haɗu da G Fresh ina da sana'a na. Tun kafin haɗu da G Fresh Allah ya rufa min asiri, alhamdulillah. To shikenan, I can't wait to see you, ka zo ka kashe mu. Sannan kamar yadda wani yar balaja'un ta kara da cewa ka kore ta, I can't wait, I can't wait. Sai ka zo ka kore ni. Sannan kisan nan da ka ce za ka yi, za ka kashe ni, ka kashe kanka, ka ɗaure kanka da kanka, saboda ko kanka ne za ka kashe, hukuma ba za ta barka ba, balantane da wasu. So wannan magana yanzu ta koma hannun hukuma, sai abin da kuka gani. Na gode.